Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kyautar Allah Ce. Wanda marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda murmushi ta yi ta ce ai ba wata damuwa ba ce, dama dai a kan abin da ke ta faruwa ne tsakanin Hamman yaran nan da matar shi. Murmushi ya yi ya ce to ba na ce ki rinƙa yi musu addu'a ba? Ta ce ina yi amma abin ne ya fara damuna sosai. Ya ce kar ki damu da hakan, ke dai kawai ki ci gaba da yi mishi addu'a komai zai yi daidai ne insha Allah. Sai dai na sha faɗa miki aure na Allah, sai dai na sha faɗa miki auren nan na Murjanatu ƙaddara ne wanda ya kamata ki gane hakan, kuma shi duk abin da kika ji an kira ƙaddara to ana nufin jarabta, wacce duk wanda Allah ya jarabce shi da ita to fa ba shi da ikon yaye ma kanshi har sai Ubangiji ya yaye masa ita. Ko ba haka ba ne? Ajiyar zuciya ta yi tare da cewa haka ne, to Allah ya yaye masa. Ya ce amin, tare da tashi yana cewa zo ki haɗa min ruwan wanka. Ta ce to. Amma dai yanzu lokaci ya yi da ya kamata a ba shi matar shi ko? Da sauri ya juyo ya kalle ta cikin tsananin mamaki ya ce, me kika ce? Ta ce na ce ne yanzun kam lokaci ya yi da ya kamata a ba shi matar shi. Ka ga idan bai ji daɗi gurin wannan ba to zai ji a gurin waccan, domin na tabbatar ba za su taɓa taruwa su zama ɗaya ba ko? Da sauri ya dawo kusa da ita ya zauna cikin tsananin farin ciki ya riƙe mata hannunta sannan ya ce alhamdulillah, abin da na daɗe ina jira ki faɗa kenan da bakinki, sai ga shi yau kin faɗa ɗin, wanda ba ƙaramin daɗi na ji da jin hakan ba. Kuma tabbas maganarki gaskiya ce da kika ce idan bai ji daɗi gurin wannan ba to zai ji a gurin waccan, haka ne. Dama amfanin auren mace fiye da ɗaya kenan. Idan wannan ta ƙuntata maka waccan za ta faranta maka, don haka yanzu ki faɗa min da wane lokaci kika ga ya kamata a ba shi matar shi? Ta ce to idan ba damuwa a bar shi zuwa lokacin da na faɗa maka kwanakin baya. Ya ce to ba damuwa, haka ɗin ma shi ne daidai. Allah ya nuna mana lokacin lafiya. Ta ce amin. Ya miƙe yana cewa wai yau ina ‘'yan biyunki ne? Ban ji ɗuriyarsu ba, ko suna part ɗin baffansu ne? Ta ce sun tafi siyayya tare da Hamma ɗinsu Haris. Daga can kuma za su je gidan yayyenninsu. Ya ce a lallai yau za a sha yawo. To ita Safiya ta ji sauƙi kenan? Ta ce i ta ji. Ya ce to Allah ya ƙara sauƙi ya kuma dawo da su lafiya. Ta ce amin. Ko da Inna ta koma part ɗinsu ta iske Baffa ya dawo, kasancewar akwai waɗanda ke ɗaukar karatu a gurin shi duk ranar Asabar da Lahadi. Bayan ya zauna sai yake tambayar Inna ta samu shiga gurin Hajiya kuwa, ta ce i. Ya ce to me yake damun Hajiyar? Nan take faɗa mishi akan abubuwan da ke faruwa tsakanin Habib ne da matar shi. Baffa ya ce tabbas abubuwan da Murjanatu take yi babu daɗi, wanda dole ne ya damu mutane, musamman yawon da take yi ba tare da izinin mijinta ba. Sai dai kawai a yi ta mata addu'ar shiriya. Inna ta ce to Allah ya shirya ta. Ya ce amin. Ta ce yanzu kam lokaci ya yi da za a ba shi matar shi ko? Murmushi ya tare da tashi ya ce yau za mu sake yin magana da Alhaji, sannan ya nufi ɗaki. Jana kam wanka ta yi ta shirya sannan ta zari key mota ta fito. Jiniyo yana biye da ita yana faɗin Anty Jana zan bi ki. Su ma anty suke kiranta kamar yadda suke ji su Sadiya na kiranta. Cikin faɗa ta ce to ba zan je da kai ba yaro, sai shegen nacin tsiya. Dalla gafara ka wuce ka tafi part ɗin Hajiyarku. Fuska Jiniyo ya kwaɓe kamar zai yi kuka tare da juyawa zai wuce, sai kuma ya juyo ya ce Anty Jana to ki siyo min chocolate da ice cream kin ji? Ta ce to. Da gudu ya nufi part ɗin yana tsallen murna, ita kuma ta shiga mota ta fita. Ba ta tsaya ko'ina ba sai unguwar Ilela. A ƙofar wani ɗan madaidaicin gida na ga ta yi parking sannan ta fito ta kulle motar ta nufi cikin gidan, wanda yake ɗauke da falo guda da ɗakuna biyu. Ado ne kwance a tsakiyar falon daga shi sai gajeren wando. Ya sha ya ƙoshi. Ganinta ya sa ya tashi da sauri ya nufe ta tamkar mayunwacin zaki, ita ma haka, domin tuni ta yi jifa da jakarta tare da gyalenta. Gani na yana ƙoƙarin raba ta da suturar jikinta ya sa na yi saurin fita ina furta a'uzu billahi. Ke duniya ina za ki da mu?
Wai shin me ke damun wasu matan ne? A ce da aurenki kike aikata zina, wa'iyazu billah. Wannan wane irin masifa ce haka? Shin mazajenku ne ba sa gamsar da ku shi ne kuke bin mazan titi? Shin ke ba mace ba ce, ba ki san yadda za ki koyar da mijinki yadda zai dinga gamsar da ke ba ne? Dole sai wasu mazan ne za su gamsar da ke? Ko da yake na tabbatar wasu ba rashin gamsar da su ba ne mazajensu ba sa yi, tsabar jaraba ce da suka sa ma kansu. Kai ka ji wani komawa baya, wai har da kuɗi wasu suke ba abokin fasikancin nasu, wa'iyazu billah. Da kuɗinku da aurenku kuke aikata zina, inna lillahi. Wallahi duk macen da take aikata zina, especially matan auren, to ta tuba ta daina, idan kuma ba ta daina ba, to ta tabbatar da cewa azaba mai tsananin girma tana nan tana jiranta ranar gobe ƙiyama. Allah ka shirya masu aikata hakan, waɗanda ba sa aikatawa Ubangiji ka kare su, amin. Sai da su Jana suka ɗauki tsawon wani lokaci suna aikata masha'arsu sannan suka sarara wa kansu. Sannan ta maida suturarta, ta ɗauki gyalenta ta yafa, tare da ɗaukar jakarta ta buɗe ta ciro bandir ɗin kuɗi ‘yan 500-500 ta miƙa wa Ado. Fuska ɗauke da farin ciki ya karɓa tare da cewa godiya nake mai zaƙi na, ba don ke ba da yanzu ina can a gidan yari. Kuma gidan nan da kika siya min na ji daɗinsa ƙwarai. Kin ga ga shi ina rayuwata hankali kwance, shi ya sa nake roƙon Allah ya bar ni da ke Jana, domin kina shayar da ni farin ciki. Sata suka yi shi da abokin shi sai aka kama su, shi ne ta yi cuku-cuku har ta fitar da shi. Sai kuma gidan da yake suka kore shi, shi ne ta siya mishi wannan gidan. Ta ce ai ni ma roƙon da nake yi kullum kenan Allah ya bar mu tare. Yanzun dai zan tafi sai na dawo. Ya ce to amma don Allah kar ki sake yin kwana biyun nan ba ki zo ba. Ji na yi kamar zan mutu. Ta ce haka nan ni ma fa na ji kamar zan mutu saboda rashin jin ka a jikina, amma kar ka damu. Zan san yadda zan yi. Ya ce yau to ki yi idan ba haka ba zan ya ce yau to ki yi idan ba haka ba zan fara biyo ki gida. Ta ce abin da ya kamata kenan domin ni ma na fara gajiya da yawon zuwa gurinka. Saboda Baffa Malam ya sa min ido sosai. Tsaki Ado ya yi tare da cewa ki bar ni da wannan tsohon bafillacen zan yi maganin shi. Ta ce yauwa da dai ya fi kam domin yana takura min sosai. Sannan ta fito ta tafi gida. Ni kam na ce to Allah ya shirya. Su Diya kam ba su suka dawo gida ba sai ƙarfe 3:30 na yamma. Duk sun gaji amma haka suka yi wanka suka shirya suka tafi Islamiyya domin su ba sa wasa da karatu. Sai ƙarfe 6 sannan suka dawo daga Islamiyya, uniform suka cire. Sai suka sa riga da siket iri ɗaya na wata atamfa blue mai ratsin yellow. Ba su ɗaura ɗankwalin kayan ba sai suka ɗaura wani bulun gyale mai duwatsu a kai. Ɗinkin kayan ya yi musu kyau sosai kasancewar ya ɗan kama su kaɗan. Bayan sai sun gama suka ɗauko siyayyar da suka yo, zama suka yi kamar yadda suka saba yi suka cire man shafawa, sabulai da turare da kayan kwalliya su ma daban, kayan ƙwalama su ma daban. Har da pad da suke amfani da shi idan period ya zo shi ma sun cire shi daban. Wanda tun lokacin da suka fara shi ne da suka je siyayya sai aka rasa wanda zai ɗauka saboda tsabar kunya, sai dai Haris ne ya ɗaukar musu. Kuma har yanzu idan sun je siyayya shi ne yake ɗaukar musu. Bayan sun gama cirewa sun aje kowanne a gurin zaman shi sai suka kwashi chocolate da sweet biscuit. Kusan rabin wanda suka siyo za su fita. Sai Fiya ta ce sweetie a yi rige-rigen zuwa gurin Hajiyarmu. Ta ce oya mu yi maza mu yi. Suka fita falon ƙasa da gudu. Lokaci guda suka faɗa jikin Hajiya amma sai Diya ta ce ye na riga ki. Fiya ta ce to sarkin ojoro ai tare muka iso ko Hajiyarmu? Ta ce i amma dai ku daina guje-gujen nan haka. Suka ce to Hajiyarmu. Tare da sauka saman kafet suka zube chocolate da sweet da biskit ɗin. Ganin yawan chocolate ɗin da sweet da biskit kala-kala ya sa Hajiya zaro ido ta ce yanzu duk ya za ku yi da wannan tarkacen? Suka ce sha za su yi. Ta ce lallai yaran nan da sauranku, kun ga ba ruwana da shirme ku ba ni su duka nan. Ba musu suka kwasa suka miƙa mata sai dai suna turo baki. Guda biyar-biyar ta ba su ta ce ya ishe su haka.
Ba ruwanta da shirmensu, sai idan za su yi al'ada sai su yi ta faman faɗin cikinsu na ciwo. Sannan ta tashi ta kwashi sauran ta nufi sama ta bar su nan zaune suna turo baki. Sai kuma suka fara yi wa junansu gwalo, daga nan kuma sai suka fara jifan junansu da su sweet ɗin suna dariya. Diya ce ta jefi Fiya da wani chocolate, sai dai tuni Fiya ta kauce majefar. Ta kauce tana dariya daidai lokacin da Habib ya shigo, wanda ga dukkan alama dawowarsa kenan, sai jifan ya same shi a ƙirji. Wanda kallo ɗaya za ka yi mishi ka fahimci ranshi a ɓace yake. Ganin hakan ya sa Fiya ta haye sama da gudu cike da tsoro. Da sauri ita ma Diya za ta gudu ya daka mata tsawa. Ai kam ta tsaya cak yayin da jikinta ya ɗauki rawa. Cikin ɓacin rai ya ce, "Ke, ina wasa da ke ne?" Kai ta girgiza cike da tsananin tsoro cikin abin da bai fi sakan ba ya isa gabanta. Wanda har sai da suka ji numfashin juna tare da daddaɗan ƙamshin turarensu wanda ya daki hancinsu a lokaci guda. Musamman Habib da ya ji ƙamshin turarenta har cikin ƙwaƙwalwar shi, wanda ya haifar mishi da faɗuwar gaba mai tsanani. Da ƙarfi ya rintse ido sai kuma ya buɗe, ai kam tuni sun yi jajir, hakan ya sa ta yi saurin ja da baya kaɗan. Cike da tsoro ta kalle shi, abin da ta gani a ƙwayar idon shi ya sa ta ji gabanta ya faɗi, musamman da ta tuna da abin da ta yi masa jiya. Cikin ɓacin rai ya ce, "Shi ne kika jefe ni don ba ki da kunya ko?" Cikin tsananin tsoro ta ce, "Ka yi haƙuri." Ta kasa ƙarasawa sakamakon yatsun shi biyu da ya sa ya kama bakinta ya matse. Ai kam tuni ta ji wani irin raɗaɗin zafi ya baƙunce ta, wanda ya sa ta hawaye suka fara ambaliya a kan kyakkyawan fuskarta. A hankali ta ɗago hannu biyu tana ba shi haƙuri domin babu bakin magana. Fuska ya ɗaure tare da cewa, "Ai dama na ce zan kama ki. Shi ne jiya kika yi min rashin kunya har da murguɗa min wannan bakin saboda kin raina ni ko?" Ya ƙarashe faɗi tare da sake matse bakin. Gaba ɗaya jikinta ya ɗauki rawa saboda zafin da ta sake ji ya ratsa ta. Cikin tsawa ya ce, "Dalla daina kallo na." A hankali ta lumshe idanunta masu ɗauke da zara-zaran gashi. Yayin da hawaye suka sake zubowa, tsaki ya tare da kau da kanshi gefe ya ce, "Idan kika sake murguɗa min wannan bakin mai kama da gidan tsutsa sai na sa wuƙa na yanke shi." Sannan ya saki bakin tare da cewa, "Ɓace min a gurin nan ko na tattaka ki." Ai kam tuni ta haye sama da gudu tana sakin kukan shagwaɓa. Saman cushion ya faɗa tare da dafa kanshi, sai kuma ya rufe ido, a hankali ya furta, "Ya ilahi." Can kuma sai ya saki tsaki tare da cewa, "Ni kam na gaji da wannan abubuwan, na gaji, na gaji." Ya ƙarashe faɗi da ƙarfi. Hajiya da ke tsaye a kanshi tun lokacin da Diya ta shiga ita kuma ta fito don ta ji dalilin da ya sa mata ‘ya kuka. Ta ce, "Da me ka gaji?" Da sauri ya buɗe idanun shi da suka yi jajir ya zuba su a kanta, ta ce, "Na ce da me ka gaji?" Shiru ya ba tare da ya ce komai ba, sai dai kallonta kawai da yake yi da jajayen idon shi. Zama ta yi kusa da shi tare da cewa, "Idan har a kan Murjanatu kake furta kalmar gajiyar, to ka yi maza ka furta istighfari saboda ka saɓi Ubangijinka, domin shi ya jarabce ka da aurenta." Idon ya lumshe tare da furta, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Ta ce, "Yawwa. Sai dai me yasa idan an ɓata maka rai sai ka zo ni ma ka ɓata min rai?" A miliyan ya buɗe ido cike da tsananin tsoro yake kallon ta mai ƙunshe da tambaya. Ai kam tuni ta ba shi amsa da cewa, "Tabbas ɓacin ran Sadiya da Safiya shi ne ɓacin raina. A duk lokacin da ransu ya ɓaci ina jin shi har cikin raina, don haka ba na son abin da kake musu. Musamman hali dubuna wanda na rasa abin da ya sa kake saurin sa ta kuka. Gaskiya ka daina, ba na so." Idon ya rintse yayin da yake jin wani irin abu yana yawo a ƙahon zuciyar shi, wanda ya rasa ko na mene ne. A hankali ya furta, "Ki yi haƙuri, zan kiyaye, sai dai a duk lokacin da raina ya ɓaci ina shigowa nan ne domin na ji sanyi a raina. Amma sai su kuma su sake ɓata min rai, wanda hakan ne yake sa nake musu abin da su ma ransu yake ɓaci. Wanda ban san hakan yana ɓata miki rai ba, don haka ki gafarce ni." Sannan ya tashi ya fita. Bin bayan shi ta yi da kallo har ya fita, sannan ta yi ajiyar zuciya. A hankali ta miƙe jiki ba ƙwari ta nufi sama, zuciyarta cike da tsananin tausayin halin da yake ciki. Ɗakin su Diya ta shiga, har lokacin Diya tana kuka yayin da Fiya ke lallashinta. Zama Hajiya ta yi a gefen gado, da sauri suka matsa kusa da ita. Suka ɗora kansu a cinyarta. Cikin shagwaɓa Diya ta ce, "Hajiyarmu, kin ga har yanzu bakina yana min zafi."
A hankali ta sa hannun a saman leɓen da har ya yi ja abu ga fara. Cikin sanyin murya ta ce, "Sannu hali dubuna, ki yi haƙuri da halin Hamma ɗinku, amma kuma me yasa kuke yi mishi rashin kunya? Ba na hana ku ba?" Ta ce, "Ni fa ban masa rashin kunya ba. Na je jifan sweet pear ne, shi ne na same shi ban sani ba. Kuma na ce ya yi haƙuri, shi ne ya matse min baki." Ta ƙarashe faɗi tare da turo ɗan mitsitsin bakin. Murmushi Hajiya ta ce, "To yi haƙuri hali dubuna, amma kuma ku ringa kula da yanayin da yake shigowa. Kun ga wani lokacin yana shigowa ne ranshi a ɓace. Sai ku kuma ku sake ɓata mishi rai, wanda ba na jin daɗi haka. Kamar yadda ba na jin daɗin abin da yake muku. Ku kiyaye, ba na son ku nemi mishi rashin kunya, kun ji ko?" Suka ce to, sannan ta tashi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.